Allah ya ce bari na bari. Malamai suna cewa ka kula da wani abu. Dukkan bawan da yake da kyakkyawan alaƙa da Allah, yake kiyaye dokar Allah, baya son ɓata wa Allah rai, ƙoƙarinsa ya zai faranta wa Allah rai, ko da daga shi sai shi yake wannan aikin a ɗaki, Ubangiji sai ya yi alama da bayi sun gane. Za ga wani haske a fuskarsa, rayuwarsa za ga tana ba mutane sha'awa, mutane suna ƙaunarsa, bai maka komai ba, bai baka kuma ka ji kawai kana son sa kana ƙaunarsa. Menene ya faru? San Allah ne a tare da shi, da ka dole ka so shi. Duk yadda bawa kuma ya kai da son sai mutane sun so shi, in dai Allah bai so shi ba, bai bin dokar Allah, bai kiyaye dokokin Allah, wallahi dai yake da ya hura usir, ba abin da zai yi, ko ya so mutanen ba za su so shi ba. Zai ba su kuɗi, zai musu komai, komai yana musu, amma suna koma gefe suna zage shi. Me yasa? Alaƙa shi da Allah ne ba ta da kyau. Shi sa ma da yake cewa wa alaqil ibada, da kuma hasken bautar Allah. Shi yasa malamai suke cewa duk mutumin da ya zan abid, mai bautar Allah, Ubangiji yana sa wani annuri a fuskarsa. Misali da za ka gane wannan shine, duk mutumin da a rayuwarsa yana ƙoƙarin yin ƙiyamul duk ƙanƙantarta, fuskarsa daban take da irin fuskarka. Alamun tsoron Allahnsa a fuska, kai ka san ba irin naka ne mai kwana kana bacci ba ne, ba irin naka, kai ma ka sani. Idan shi ba irin naka ba ne, fuskarsa ba irin taka bace, annurin fuskan ba irin naka ba ne, kwarjinin fuskan ba irin naka ba ne. Kai ka kwana kana bacci, shi kuma ya rage lokaci yana bautar Allah. Allah sai saukan masa da wani haske na musamman a fuskarsa. Gashi dai ba fara'a yake ba, amma ka ji kana son ganin fuskarsa. Me ya samu mishi wannan? Nurul ibada, hasken bautar Allah. Wani cikin magabata ya taɓa gani Imam Shafi'i. Daga Imam Shafi'i bai san shi ba fa. Ya zo masallaci yana sallah. Yana gama sallah sai ce, ina jin labarin wani bawan Allah da ban taɓa ganin shi ba, hala kai ne. Sai ce wani bawan Allah ne wacce ya ce Imam Shafi'i, ban taɓa ganin shi ba.